Sama da shekaru 10 kenan wasu al'ummomin jihar Borno na cikin firgici bayan da rikicin ƙungiyar Yusufiyya ya haifar da mummunar ɓarna a rayuwa da dukiyar jama'a. Wannan rikici ya tilasta wa fiye da mutane miliyan 2 barin gidajensu, inda suka zauna a sansanin 'yan gudun hijira ko suka tsere zuwa wasu jihohi ko kuma wasu ƙasashen ƙetare. Sai dai a wannan lokacin gwamnatin jihar Borno tare da haɗin gwiwar hukumar kula da 'yan gudun hijira da masu gudun hijira na cikin gida, wato NCFRMI, a halin da ake ciki ta kammala mayar da fiye da mutane 3,000 zuwa garuruwansu na asali. Darul Jamal da ke yankin ƙaramar hukumar Bama, bayan sama da shekaru 10 da suka kwashe suna gudun hijira sakamakon ayyukan ta'addancin ƙungiyar Boko Haram.
Da aka sake zaɓen mai girma Professor Babagana Umara Zulum ya komo a 2023, ya sake naɗa kwamitin mu nan, ya ba mu dama, ya ce mu gina Daru Jamal, a gina Mainti, a gina Tarmuwa, a gina Kumshe, a gina Bama Gari. Alhamdulillah, mun riga mun gama da Daru Jamal, yanzu za mu je mu soma Mainti. Tarmuwa ma nan da kwana kaɗan za mu gama. In mun gama duka wannan, za mu koma Kumshe. In an gama wannan, 'yan sansanin gudun hijira na Bama da kuma wayansu aikin da ma'aikatan RRR take yi, alhamdulillah, za ka ga ba za a samu kowa ba a sansanin gudun hijira na Bama.
Mafi yawan ƙananan hukumomin jihar da suka haɗa da Bama, Gwoza, Dikwa, Marte da Konduga sun fuskanci hare-hare da hallaka mutane, rushewar makarantu, asibitoci da sauran ababen more rayuwa. Hakan ya hana mutane gudanar da noma da kasuwanci, wanda ya ƙara taɓarɓarewar tattalin arziki a yankin. Babban wakili kuma jagoran tawagar hukumar ta mayar da 'yan gudun hijira ta ƙasa, Abubakar Dogara, ya shaida wa DW Hausa cewa gwamnatin tarayya ƙarƙashin ofishinsu suna yin duk mai yiwuwa don inganta rayuwar 'yan gudun hijira.
Ma'aikata na mun ba su shinkafa, mun ba su spaghetti, an ba Borno State Government, mun ba su siminti, mun ba su tiles, mun ba su da katifu, duka an ba su da kayan haka na kiwon lafiya ma kaɗan duk an ba su.
A cikin wannan lokaci, yara da mata sun fi shiga cikin mawuyacin hali, musamman wajen rashin abinci, kiwon lafiya da ilimi. Akwai kuma matsalolin tsaro da suka hana manoma zuwa gonaki, wanda ya haddasa ƙarancin abinci da yunwa a wasu yankuna. Abin da shugaban ƙaramar hukumar Bama ya ce sun ɗauki matakai na magance wannan matsaloli.
Wannan farin ciki ne na ni a sai shugaban wannan karamar hukuma. Kaga idan an samu settlement a nan, daga nan an samu nan Mainti, to wannan hanya is free to move. Mutane za su je su dawo. Su ɗin da suka zo dama su zo su samu ƙauyen su su yi noman su. Mu kuma zuwan su za mu tashi sai mu kawo musu abin da ya kamata.
Murna cike da farin ciki shine abin da waɗannan mutane suka bayyana wa duniya. Sun ce yanzu kam za su fara sabon rayuwa.
Muna jin daɗin koma gida, a ba mu gidaje, a ba mu abinci, kuma a tsare mana daji. Za mu yi, muna so mu yi noma. To in ba mu yi noma ba, yunwa mu ba zai mutu ba. Farin ciki na yau wannan ya fi na shekara 10 ma. 'Yan uwa su ɗauka haƙuri, kuma abin ƙaddaran na Allah ne. Abin da ya faru dama Allah yana aje mana, kuma gashi har za mu koma wannan, su ɗauka haƙuri.
Gudun hijira akwai wahala, wahala ma akwai, kuma wata rana in ka sha wahala haka ne, wata rana za ka sha wahala, wata rana kuma ya yi sauƙi, haka ne da rayuwa ɗin dama. Amma yanzu alhamdulillah mun zo garin mu kam zai mana daɗi, kuma Allah ba mu zaman lafiya.
Allah ya kawo mu lafiya, kamar muna son zaman lafiya haka. Mun sha wahala, amma a gaban na Allah rufa su muna asiri kenan. Dan ga abin da Allah ya sana'a da noma dai zan yi ka noma gadan gadan kai. In abin da Allah ya hore mana da mu yi noman mu kenan, zaman mu da aka kawo mu na kowa sai ya kama noman shi. An mun samu abin sana'a sai mu kama.
Su ma masu ruwa da tsaki, shugabannin gargajiya ba a bar su a baya ba wajen jan hankalin al'umma akan bin doka da oda yayin da suka koma wurarensu na asali.
Mu roki Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya. Shine tunda akwai sojoji, akwai police, akwai 'yan banga, duka.
Kawai dai fatan mu da mutanen mu ɗin su bi dokokin da ake so, kar a wuce inda aka hana, don akwai ramin da aka yi so ba bai kamata su ƙetare abuna rami ba.
Yanzu haka ana ci gaba da mayar da hankali wajen farfaɗo da yankunan da rikicin ya shafa da kuma tallafawa al'ummar da suka fi fama da illolinsa. Garba Muhammad, DW Hausa, daga Bama a jihar Borno.
DW Hausa, Hausa, Hausa.